To fa, har yanzu sabon rikici ne balle tsakanin kamfanin Dangote matatan mai da kuma NNPC. Takaice muku dai, a har yanzu kamfanin Dangote sun fito sun karyata NNPC. To bara ku ji, an waye gari mai magana da yawun NNPC, ko in ce ma'aikatan NNPC fa, ya fito ya ce fa NNPC ta siyi man fetur duk lita ɗaya naira 898. Ma'ana ta so shi a wannan farashi da kamfanin Dangote. To idan baka manta ba, satin da ya gabata, 4 ga watan September, kamfanin Dangote ya fito ya karyata gidan jaridar The Business. A yayin da suka karyata farashin da suka ce sun sayar da man fetur, sannan suka ce su basu ma fara lifting ba, sannan kuma ba su za su ma ka'ide kuɗin da za a sayi man fetur a Najeriya. Suka ƙara cewa gwamnati ce da kuma relevant authorities kamar yadda kuke gani. To ɗazu ɗazu suka yi posting da cewa fa sun fara lifting ɗin petrol a Dangote Refinery kamar yadda kuke gani. To yau ɗin nan, ko in ce ɗazu ɗazu suka ƙara fitowa suka ƙara ƙaryata statement ɗin da mai baki magana da bakin NNPC yayi. Na farko suka ce ƙarya ne fa, su ba su sayar da farashin man fetur ɗinsu a naira 898 ba fa. Suka ce wa 'yan Najeriya ku yi fatali da wannan bayanin fa, an yi domin a sha hankalin ku, ko in ce a raina muku hankali. Suka ce 'yan Najeriya su jira fa sai kwamiti inda Baba Bola Ahmed ya naɗa zai fito ya faɗi farashin man fetur a Najeriya. To ba abin tambaya anan shine, gwamnatin Najeriya ba su ce ba su da hannu akan faɗa farashin man fetur ba, kasuwa ce ta faɗe shi. To dai an ce sai kwamitin da Baba Bola ya naɗa sun zo sun faɗa. Sannan kuma a ƙarshe suka ce fa ba fa da naira suka sai da man fetur ɗinsu zuwa fa NNPC ba, da dola aka siyar. Kuma kenan an yi wa 'yan Najeriya yaudara, domin an ce da naira za a yi wannan hada-hadar kasuwancin domin a bunƙasa tattalin arzikin naira. Shin waye ci amanar 'yan Najeriya? Akwai dai abubuwa da yawa da aka kulle mana su a cikin baibai da bamu fuskanta ba har yanzu. Har kullum dai addu'ar da na saba yi shine, ya Allah, duk wanda ke da hannu a ci baya ko daƙile ƙasar mu Najeriya, ya Allah ka mana maganin shi. Allah sa mu dace.